Ya ce, yaushe ne tashin alkiyama? Annabi ya ce, a ban sani ba, amma zan gaya maka wata alama ƙwaya ɗaya wanda idan ka ga ka ta faru, to alkiyama ta kusa kenan, ka shirya. Ya ce, idza wusila al'amru ila ghairi ahliha, in kaga ana ba da shugabanci ga wawayen mutane, ga wanda bai cancanta ba, to ka shirya, ka ɗaure kayanka, ka jira tashin alkiyama ta kusa. To wannan alama muna cikin ta tsundum. Duk wanda yake rayuwa a duniya a yau ya san wannan alama guda biyu, da na amana da wannan na tadaful imama yana ciki. Ku duba yadda ake neman mukami da kuɗi, za a kashe maƙudan kuɗi, za a saye masu jefa ƙuri'a, ciniki ake yi a jefa ƙuri'a a zaɓi mutum. Waɗanda aka yi cinikin da su sun san ba amana zai riƙe ba, amma shi ake so ya hau. Annabi su suna cewa zamani yana nan zuwa inda ba a son mai amana ya yi jagoranci. A ma'aikata ce ta gwamnati, kamfani ne, ba sa bukatan a sa manaja mai amana. Wannan ya ɓata gari kenan. Ba a son a sa gwamna mai amana, minista mai amana, chairman na local government mai amana. A gudunsa ake yi, domin ya riƙe amana ai ba za a ci kuɗin talakawa ba. Abu na uku daga cikin waɗansu alamomi da na kawo mana suna da yawa, akwai tashabbuhu shuyukhi bishababi, kamanceceniyan tsofaffi da yara. Ga manya suna fatan su zama yara, suna sa kaya irin na yara don suna son a ce musu yara ne su. Ba wanda yake son a ce masa shi babba ne, sai ɗaiɗai. In ka ce da mutum babba ne shi, sai ransa ya ɓaci. An kai zamanin ko ba a kai ba?